بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Manyan shugabanni, 'yan uwa al'ummar musulmi na jihar Katsina baki ɗaya, muna masu matuƙar farin cikin haɗuwar malamai a wannan mazauni na Council of Ulama na jihar Katsina a wannan rana ta Lahadi, wadda ta yi daidai da 8 ga watan 2, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 20 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka saba duk shekara, wannan majalisa tana zama don duba abin da ya shafi har abin da ya shafi sadaki da zakka, nisabin zakka da kuma diyya ta rai, Allah ya kiyaye, idan aka samu kisan kai bisa kuskure. To a wannan shekara, kamar yadda aka sani, shekara 2 da ta gabata, kasancewar zinari ya biye wa dala, an haukace an tafi kasuwar duniya, wannan malamai da wannan majalisa suka yi ittifakin cewa tunda a musulunci ma'auni biyu muke takama da shi, shine wanda ake fitar da dukkan wani abu da ya shafi na dukiya a cikin fidda zakka ko sadaki ko diya, shine zinari ko azurfa. To sai aka ga a aje zinari saboda ya fita daga tsari na rayuwar da ake ciki, sai aka ɗauki azurfa, wanda a bana alhamdulillahi azurfan nan a ainihin giram ɗinta ya kama a kan 3,898.67. Idan aka buga sau uku, shi zai bada 11,696.0.1, wanda shi ne dirhami. To shi kuma dirhami 3 shi yake zama a matsayin aƙallus sadaki a wannan mazhaba da muka fi dogara da ita, ita ce mazhabar Imamu Malik. To dirhami ɗin nan in ka buga shi sau uku ya zama dirhami 3, zai baka 35,000 da naira 88.3 da ɗigo sifili uku. To wannan shine aƙallus sadaki, laifi ba haramta ba. Sai abin da ya shafi ainihin zakka, za a buga wannan 11,696.01 sau 200, shi zai ba da 2,339,000 da naira 202. Duk wanda Allah ya sa ya mallaki 2,339,000 da naira 202, to wannan dukiyar shi in ta shekara da sharuɗan da ake fidda zakka, to ta isa nisabi, sai ya fitar da zakka. Wannan kuma zai ba da damar a samu masu fidda zakkar da dama. Sannan abin da ya shafi diyya, Allah ya kiyaye, shine za a buga wannan 11,696.01 sau 12,000, zai baka 1,140,352 da naira 120. Wannan shine abin da za a biya diyyar rai idan an samu kisan kai bisa kuskure, Allah ya kiyaye. Saboda haka muna sanar da al'ummar musulmi na wannan jiha ta Katsina da sauran jihohin da suke sauraron wannan majalisa ta fitar da irin wannan duk shekara daga yanzu har zuwa lokacin da ita majalisa ta duba ta ga cewa wannan lissafin ya canza, to kuma za a sake jin mu. Sannan muna roƙon masu hali da su yi ƙoƙari cikin Ramadan, duk wanda dukiyar shi ta kai wannan nisabin da muka faɗa ya fidda don yalwata wa al'ummar musulmi, zai samu abin da baya tsammani na lada a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.